Ɗariƙar za ta yi ta tafiya, za ta yi ta tafiya. Abin da yake ciki, kamar yadda duk mu nan mun sani, istighfari ne, salatu annabi da la ilaha illallah, shine abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya. To haka shi wa Tijjani Abul Abbas ya rayuwarsa da irin abubuwan da ya na ilimi da sauransu, da kuma irin alhairan da ya yi. ‘'Ya'yansa guda biyu a duniya, matansa biyu, amma kullum sama da mutum 100 suke cin abinci a gidansa. Tukunya, an ce Shehu ya sai da aka shekara 32 ba a sauke tukunyar girki a gidansa ba. Da an kwashe sai a zuba wani, da an kwashe sai a zuba wani. Alkama kwano 20 ake dafawa a rana kullum, idan ba baki ya kai ban baki ya kai kuma sai ya abin da ya samu. Haka akwai lokacin da Shehu Tijjani, wani mutum ya tsinci kuɗi a masallaci. Da ya tsinci kuɗin sai ya rinka wayar da kuɗi, sai wani ya shigo a guje ya ce kuɗi na ne. Aka duba, ya faɗa da su ya bashi. Yana fita, shi wanda ya tsinci kuɗin da ya fita, sai Shehu Tijjani ya ce, kun ga wanda ya tsinci kuɗin na ya bayar faɗan aljanna ne. Sai malamai ta kai za ka nuna ɗan aljanna tun daga duniya? Ai Allah shi ya san ɗan aljanna. Ko kana da hudda a cikin Alƙur'ani? Shehu Tijjani ya ce ai Ƙur'anin ma na gidanmu ne, na gidan kakana ne Annabi Muhammadu. To me hujja ka mutum ya tsinci kuɗi dan ya bayar ka ce dan aljanna ne? Zai ce wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron haɗuwarsa da Ubangiji, wani hannafsi anil hawa, ya hana zuciyarsa abin da take so, kuɗi, menene sakamakonsa? Fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ce makomarsa, in ji Allah, dan aljanna ne. Sai suka sallama. To haka ya da yawa irin waɗannan abubuwa aka yi ta yi, aka yi ta yi na Shehu Tijjani. Kuma wannan ɗariƙa ta Tijjaniya gashi ta yaɗu. Saboda haka yan uwa mu yi ƙoƙari, wanda duk baya cikin ɗariƙar Tijjaniya ya ƙoƙari ya shiga Tijjaniya, domin abin da ya sa mutane ba a kiran Tijjaniya a ce a shiga, ba a talla, ba a yi, dan ɗariƙar ta cika, ko ba ka yi ba wani yanayi, kuma haka za ta yi, ko sai ka je wani gurin za ka yi mamaki. Yanzu kamar irin wannan yawon da muke yanzu a haka, wani aka ce ma Enugu sai ga kamar ma musulmi in akwai tsirari ne. To Enugu, limamin da yake na Enugu na babban masallacin Juma'a Inyamuri ne, Ibo, kuma Tijjanawa ne. Umma Ahiya, masallacinsu na Umma Ahiya wanda yake wato ainihin Uket, inda ake ce Uket Street na Umma Ahiya, in ka je ana wazifa. Masallacin Juma'a na Abba ana wazifa. Duk wayannan da nake gaya ma, duk Najeriya da jihohin Inyamuran da Akwa Ibom, Akwa Ibom, duba fa ka gani fa inda fa suke fa, amma shi kansa sai da muka yi wazifar Shehu Tijjani a Udi Street. Duk wayannan in ka danna wajen Port Harcourt, kaga duk ba musulmi ba ne, amma Allah subhanahu wataala ya sa musulmi a ciki, duk ga sunan. In ka je Hausa Layin za ka ga Tijjanawa nan. In ka je a Port Harcourt ɗin, in ka je Maiwan, ga sunan duk haka. To me yasa ake so a yi Tijjaniya? Wanda baya ɗariƙar Tijjaniya ba zai tarar da kai ba a salatin annabi, ba zai tarar da mu ba istighfari, ba zai tarar da mu ba la ilaha illallah, sam sam ba zai yi ba. Kuma wani zai ce ma ai ku yan Tijjaniya ku ne wa annabi salati 250 ne kawai, 252, ai da 62, 262, 100 ya wazifa a zikirin da 100 da safe, 100 da yamma, ko 50 na wazifa, salatul fatihi kenan, jauhara 12. 262 kuke yi wa annabi salati a kullum. Ni ba batijjani ba, ina yin 1000. Sai ka ce ƙwarai, amma mun fika. To ana ninka ku yi, amma mun fika. Me yasa aka ce an fi? Sai ce a dawamu hawa in kalla, aikin da aka dawwama koyaushe ana yi, duk kankantarsa shi Allah ya fi so. Kai da kake 1000, wata rana ce kake barin ya 500, ai na gaji, yau da gobe sai Allah. Wani ma wani lokaci idan ma aka wani abu ko aka bata man rai, ko ya je kasuwa ta hada masa zafi, sai ya ce ai ba wanda ya sa ni. Alhaji ya dariya. Batija ne kuwa duk rashin ciniki wallahi sai yayi, ko ana huta sai yayi. Da ya farka daga bacci, kai ban yi lazumin safe ba ko ban yi na yamma ba.
Ana bi na wazifa, sai ya rama. Wancan ko sai ya ga dama yake yi. To ashe za mu ga yan uwa, aiki ne na alkhairi. Duk mutumin da ya mutu yana ɗariƙar Tijjaniya, Allah subhanahu ta'ala zai ba shi lada mai girma. Kuma manzo Allah ya wa Shehu Tijjani alƙawari, wanda ya mutu yana ɗariƙar Tijjaniya, na farko dai shi ba hisabi zai shiga aljanna, ko ba zai ji zafin fitar rai ba. A wannan sun tambayi Shehu Ibrahim Kaula, wai me yasa kullu nafsin zai katal mota, amma shi dan Tijjaniya in an zo karɓar ransa kuma ba zai ji zafin fitar rai ba, sai dai kawai ya gan shi a can din? Me hujja? Shehu Ibrahim Kaula ya ce ku duba maganan nan ta Annabi Yusufu mana. ‘Yan mata suka yanyanke hannayensu, jini yana kwarara saboda kallon kyan Yusufu, duk suka sharbe, ba san sun yanke ba. To an zo karɓar ran Batijjani yana kallon Annabi Muhammadu, ya za a yi kenan? Kaga shi yana kallon manzo Allah za a karɓa ran, bai ma san an karɓa ba, saboda ga Muhammadu Rasulullahi a wajen. Jama'a wajudan khaibatan wa jalala. A yanzu Yusufu an bashi rabin kyau ne, shi ko Annabi Muhammadu shine kyan gaba ɗaya. Kallonsa kawai kai manzo Allah ka san an gama kira. Nana Aisha fa tana kallonsa tace kamar yadda kake so haka Allah ya halicce ka. Duk wanda ka kalli idansa inda yake haka yake, amma banda na manzo Allah, shi idansa dara dara, gada gada, ƙwayar idan farin kuma fari kal, bakin baki sidik. A jikin farin kuma sai aka zizara mu wani dan jajajaja zar dan ya kara idan kyau. Mai dogon karan hanci kyakkyawa, girarsa da ta miƙo tana zuwa nan sai ta tankwara ƙasa, ta tankwara shi ta azajju, mai tankwararriyar gira, wa akana mai dogon karan hanci, wace hudaha mudawwaru, fuskar daha a kewaye take mudawwara cycle, amma ba kamar kewayen faranti na cin abinci ba. Walhiyatuhu kasan, mai cikakken gashin gemu mai kwarjini, wasa da ummu wasa'u, mai mayalwacin ƙirji, da kirjinsa da cikinsa daidai da daidai suke, wani bai fi wani ba. Bayan sa miƙe yake sambal kamar narkakkiyar azurfa. Akwai hatimin annabta a bayansa tsakanin kafaɗar dama da ta hagu, amma ya fi kusanci da kafaɗar hagu. A jikin hatimin abin da aka rubuta Muhammadin Rasulullahi. Kuma aka haife shi, ba wani ne zana ma ba, da shi aka haife shi tun daga halara ta ilahi aka buga masa tamfin a baya. Mai zarazaran yan yatsun hannu kuma ba zalo-zalo ba, tafin hannunsa ya fi auduga laushi, ya fi almiski kamshi. In ya dafa kan yaro sai an daɗe ana gane wannan manzo Allah ya dafa makai. Da ya tofi a ruwan rijiya sai a ji ruwan ya zama na daɗi gaba ɗaya, babu sai an jima. Da an kawo mara lafiya, annabi ya tofa mai yau, ba abin da zai karanta, da ya tofa mai yau sai a ɗauke shi ya warke. Wata rana sai da na Ali ya ce ya Rasulallah, idan nan ya dame ni da ciwo ciwo, na yi magani ban warke ba. Annabi ya ce mu gaida. Yana gani da sai manzo Allah ya tofa mai yau, yau kawai ya tofa masa ya ji ya warke. Shi kwa data da aka cire wan ido a wajen yaƙi, ƙwayar idon ya ɗauko yana ihu yana kuka, ya Rasulullahi ka taimake ni ka mayar min da ido na. Ce kai haƙuri ka tashi da idon ka guda biyu a kiyama. Ya ce kai manzo Allah, ni ba na so mata su ce ina da ido ɗaya. Sai manzo Allah ya karɓi ƙwayar idon ya jona mar, jona fa ya mutsaka kenan, ba Panadol esdara ba Ampiclox, ta warke. Muhammadu Rasulullahi kenan. Haƙoran bakinsa farare ne kal, a jere suke reras, wani haƙorin bai haɗe da wani ba, ko ba za ka gane a warware suke ba sai ka kula sosai saboda daidaito da shiriwa da kusancinsu. Akwai wushirya a saman haƙoransa, akwai a ƙasan haƙoransa. In yana magana ƙamshi ne yake fitowa daga bakinsa, baya magana a sarƙe, baya inda inda, kuma baya gudu, ba kuma ya daddatse ta. Iza qala qala fasal. Duk halitta ba mai daɗin muryarsa, ba mai daɗin zancensa, ba mai saurin shirya magana da saurin ba da amsa irinsa. Saboda daɗin muryarsa a cikin Alkur'ani Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, ya kalli idan sai ya ce ma zagal basar ma daga, zuciyarsa ya ce ma ka zabal fu'adu ma ra'a, fuskarsa ya ce nazala bihin ruhul aminu ala qalbik. Kuma Allah ya rantse da jakadancin annabin a cikin Alkur'ani ya ce innaka laminal mursalin. Allah ya rantse da rayuwar annabin ya ce la'amurka, ya rantse da zamanin da aka haife shi ya ce wal asar, ya rantse da garinsu ya ce wa hazal baladil amin Muhammad Rasulullahi. Mai madaidaicin kai, gashin kansa baki sidik, yana kyalli kuma yana sheƙi. Iza farraqal ash'ar, Ya fatu wayal ma'u. Wani lokacin sai manzo Allah ya tsaga gashin kansa biyu, in ya keta shi sai kaga yana bayyana, iska tana daga shi, ta kada shi dama, ta zuba shi gaba, ta koro shi hagu. Haka gashin kan manzo Allah yake. Duk duhun dare baya riƙe torchlight, jikinsa ne yake haska mar. Baya waiwaye, gaba ɗayansa yake juyawa. Bai taɓa yin hamma ba tun da aka haife shi, baya kuskure kuma baya mantuwa. Bai taɓa yin tuntuɓe da kafarsa ba, bai taɓa sa guga ya ɗebi ruwa a rijiya ba. In ya zo zai ɗebi ruwan, sai ruwan ya sama, annabi ya kamfata ya gaba. Duk gajarta ƙofa baya sunkuyawa, da ya zo sai ya sarrafa kansa taimar daidai, Annabi Muhammad. To in an zo fa karɓar ran fa, shi dan faira fa yana kallon manzo Allah. To za a karɓar ran, bai san ma an ya ko kula ma yayi. Da an zo kuma za a mata bai kabari, manzo Allah zai amsa mar. Wannan fagun mai imani ne, mu fa mun yadda hakan za yi, mun yadda ne kawai. Wanda ya ce ba za a ba shi a gunsa ne, haka ne. Akwai fa yanzu wanda wai yana sallah, suka ce suna sallah amma suka ce annabi ba zai yi ceto ba, suka ce ta kansa yake a kiyama. To kaji manzo Allah ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ceto na rana alkiyama gaskiya ne. Wanda ya ce ba zan yi ceto ba, laysa min ahliha, ya ce baya ciki, ba shi zan ceta, in ji Annabi Muhammadu. Ɗazun nan muka kunna a waya, aka tura a waya wani irin mahaukatan nan, wa'awaye mahaukata kafirai, wai malami ne ɗan iska mutsiyaci. Aka yi tambaya maganar tawassuli, ya ce duk wanda ya ce Allah ya biya bukatarsa albarka Annabi Muhammad ya kafirta. Ya ce domin Annabi Muhammad bai da albarka. Malam da kai muka ji ɗazu ko ya ce annabi ba shi da albarka, ta Allah ce. Ka ji dan Allah, ɗazu yana wayoyinmu da na kasa tura saboda ƙarfin kafircin maganar. To wani ba zai yadda ban ka gaya mar, sai ka kunna mai yaji. Mai sallah fa ya faɗi wannan, wai annabi bai da albarka. Nan Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. Yanzu waɗannan mutanen musulmi ne, za a ce wai mu haɗa kai da su akan ina ruwanmu da su? Ai ba zai yiwu ba. Kuma kai kana maganar wai wayannan mutane an ga, billahi azimu duk yan wuta ne suka mutu haka. Yan ko mutum ya ce ma suna sallah, to Bini Salul ya aka yi da shi? Bini Salul ya zauna da annabi, da ya mutu ruwan alwalan manzo Allah da shi aka yi wankan gawa, bargon manzo Allah ya yafa mar, kuma annabin ne masa Allah, amma dan wuta ne. To ga ya mun saurawa.
Ƙarshen sallah ke.
Ƙarshen sallah, saboda munafiki ne. To kaga yanzu mutum yazo yana magana ta wauta da shirme. Yiza wai ka ce wai gwara ka ce Allah biya bukatun ka dan aikin da kai na me. Har yau fa ba da ya iya sallah. Gaya min sallar da kake tun daga mai ahalari ma ya gama da kai. Za ta ta minas salati fa bari bi kalbika min ad-dunya wa ma fiha. In ka zo yin sallah, yace ka kakkaba zuciyarka daga duniya da abin cikinta. In ka zo sallah, ya ce zuciyarka sai ba duniya ba kayan ciki. Kai da ka zo sallar sanda ka zo yi kana ina? Ina ka ga kabali da badi da aka zo ma da ita, ga masallaci har da liman. La ilaha illallah. Duk fa sai ka manta da su kai fana'i in shi mai ahalari. Ta wani aikin alheri kawai mu ce dan manzon Allah ya biya, Allah ya biya bukatun mu saboda Annabi Muhammadu. Nan take isa manzon Allah ya ce tawassilu bi jahi. Wai ya ce ba a ciya dan albar, to ga abin da annabin ya faɗa: tawassilu bi jahi, ku ce Allah ya biya muku bukatunku bi jahi, saboda alfarmata. Fa inna jahi inda Allah azimun, yace alfarmata mai girma ce gun Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma wai an ce hadisin ra'ifi ne, to mun yadda da shi. Duk ra'ifancin hadisi ya fi maganar babanka. Haka abin yake, dan ba ƙarya ba ne, ko ba haka ba ne? Sahabban da suka rawaito ne a ce wani an same shi yana shan rake a hanya, ko yana cin gyaɗa, ko bai da ƙarfin hadda ta karatu, amma gaskiya ne. To mu mun yadda. Ka gani? Kuma nan ka gani haka suka zo su wayannan mutane, duk da ma Shehu Sani kafin ya ce ku daina wahalar da kanku, maral inkaru wa maral jawab. Tun yana raye shekara 24 ya ce inkari ya wuce, amsa ta wuce, ku daina ba kanku wahala. In sun faɗa abu, ya ce ku ɗauko amsar da aka ba iyayensu na baya ku dire musu, ku miƙa musu, an bawa na baya tuni.
Zamanin manzo Allah akwai wanda suka ware masallacin su daban, suka ce ba za su ba annabi sallah ba. Kai ka ji yan wuta mutsiyata kenan. To waye zo da sallar? Waye zo da sallar? Waye san Allah? Waye ka labarin sa? Wai amma kai sai wai su wallahi ba su ba annabi sallah ba, suka ware masallacin su. La ilaha, kaji kai fashi ya ka labarin Allah ni ba kuma kai la ilaha illallah. Duk gaba ɗaya wato in ka tafi sai abin ka ji, idan ka sa abin a zuciya sai hawan jini ya kama ka. Saboda yanzu duk rigimar da ake yi har yanzu fa ba wanda ya ga Allah. Gaibu ne. Allah zai na yuminuna bil gaibi. Gaibi ne. In ka ce Allah ba gaibu ba ne, nuna shi yanzu. Kuma da shi kuma ya ce yana nan. To a bakin fa ma'aikinsa aka ji labari, ya ce akwai wanda ya halice mu shine Allah, ni kuma ni jakadan Allah ne. Amma wawaye baya sun fada suka ce shi annabi ya isar da saƙon Allah kamar embulan ne da wasiƙa. Ba haka suka fada ba? Sai ya ka Qur'ani ya ɗauka yadda embulan din. Ka ji fa annabi Muhammad fa kai. Allah ka kiyaye mu. Da dai wannan masifu ne kawai da bala'i kala kala. Kuma mutane ne suke rigima wai a ce wai an kai annabi Muhammad matsayin wai ana kai shi matsayin Allah. To wai menene da ake ce an kai annabi matsayin Allah? Waye ya magana ya kai annabi matsayin Allah? Shi fa Allah ba matsayi ba ne, shi ya halicci matsayin. Shi fa Allah ba matsayi ba ne, matsayi shi Allah ne halicci matsayi. To ba matsayin da annabi Muhammad bai kai ba. Iza kulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la taqtashil kufra. Inda ka ce annabi Muhammad Abdullahi ne, bawan Allah ne, duk abin da ka faɗa a yabansa Allah ya biyo ka bashi da sauran aiki. Ka faɗi duk abin da ka so, la taqtashil kufra, kar ka tsoron kafirci. Ɗiban ƙasa ya a tafin hannunsa annabin ya watsa kafirai a yaƙi. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. Wannan ƙasar da ka watsa musu ba kai kai jifan ba, ni Allah ni na yi, kuma annabi Muhammadu ne yayi. Sai Allah ya ce ni ne jifan. To raba suka gani, raba Allah da annabin. Manzan Allah ne fa ya watsa ƙasa, sai Allah ya ce ni na watsa ta ba kai ba ne. Adiwallah sai ya ce me? Tare fa suke, a tare suke a haɗe. Ko sallah ka zo yi wallahi in ka cire sunansa ba ta yi ba. In ka zo iqama ka ce ashhadu an la ilaha, sai ka ce me? Sai da shi sallar ake karɓa. Da ka faɗa Allah shi kaɗai ba ta yi ba. A cikin sallan ma hadda sunansa fa, hadda shi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Mu masu maulidi muna assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya rahmatallah, assalamu alaika ya saniya nisnain alwujud, assalamu alaika ya ma'adinan anwar wal sarar, assalamu alaika ya awwal barizat tajalliya, assalamu alaika ya man tajalla lahul haqqu bi kamali zat. Ana ta rigima da mu. To shi ma mai sallah kowaye in ya ya ce assalamu alaika. Tambayi masu nahawun, masu lirabin su gaya ma. Tun da ka ce assalamu alaika ga ka ga annabi kenan, ka yadda ko ina yana nan. An ce yana zuwa gun wazifa ba su yadda ba, to ya kai gun sallah kama yana gun assalamu alaika ayyuhan nabiyu. La ilaha illallah. Ka gani ko? Ta abin yake tafiya kawai. Sai ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni. Rasulullahi ka ba su labari in dai suna son Allah, fattabi'uni, su bi ni, ni annabi Muhammad. Kaga bai ce in kuna son Allah ku ba Allah mu ba wanda ya san inda za a shi ya san Allah. Sai Allah ya ce ka gaya musu in suna son Allah su bi ka, dan kai ka san ni, ni Allah. Faman yudi'ur rasula, wanda duk ya bi manzo, eh kawai lasan ne a gun ƙofa ce. To ka gaya mutane karatu ba kawai lasan ba ne ka ce kafin tashabihi wanda ya bi annabi Muhammadu kamar ya ba Allah. A cewa ya faman iduwar rasula, wanda ya bi manzo fa gad, sai da ya rantse kuma ya tabbatar da abin Allah ya ce wallahi duk wanda ya bi annabi Muhammadu wallahi tallahi tabbas ni ya bi. Kaga bai ce kamar, sai ce ni ya bi. Ta shine wani da ya zo shi ma ya taho kasan manzo Allah da sai ta mutane, ba irin sauran waɗansu mutanen su kafirta ka ba, sai ti irin na ma'aiki. Allah ya ce duk wanda ya bi manzo, wanda ya bi manzo ni Allah ya bi. To sai ga wani ya taho shi kuma me ya samu, me ya faru, a gigice a rikice.
Shi ma yana zuwa ya danno fada, ya Rasulallahi, ina son ka, ina son ka, ina son ka, ina ƙaunaka, ka shaida, amma ni da Allah babu shiri, ba na son Allah, mun bata. Kagan wani ne zai ce ai kafiri, sai manzo Allah ya ce me iya haƙuri, ya haƙuri, me ya faru? Ya ce haba ya Rasulullahi, yanzu dai duk ƴaƴan da na haifa mutuwa suke yi. Na ce da mutane wai me yake faruwa, aka ce in yi haƙuri, Allah ne yake kashe su. Kaga mata na Rasulullahi duk sun mutu, an ce shi Allah ya kashe su. Yanzu neman ma wani auren ni nake sake, na zama kamar mai bakin jini, an ce da yayana da mata mutuwa suke yi, duk matar da na nema sai ta ƙi ni, iyayenta su ki bani. Kuma na ce me ya faru, aka ce duk fa Allah ne bai ban ba, ai ni da shi babu shiri. Amma kaga saboda saiti, saboda saiti na manzo Allah, tunda ya ce yana son annabin ko ba sa rabuwa da Allah, yana yin wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai a je a kawo abubuwa. Aka kawo kaya na hadiya, yana can gefe aka tara su dam. Manzo Allah ya kira shi ya ce bismillah, yana zuwa sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, na bashi yata yanzu, ga kuma kaya. Manzo Allah ya ce duk wannan kadiba kuma naka ne wannan ganimar. Ya ce ah ya Rasulullahi, to wani ne ya kaya ce a bani, sai ya ce Allah ne ya baka. Sai bullo mata hanyar da ya biyo, sai ya ce a to haka ne yanzu mun shirya yagwa. Kaga ja na Muhammadu ko saiti shi da kake ganin malam, in ka bi manzo Allah ka bi Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni adiyu Allah wa adiyu rasula. Kaji cappa fa aka yi maza fita yaki, wannan ya dora hannunsa kan na wannan sahabbai, ma'ana za mu bi ka a yaƙi rasulullahi, ko a kashe mu ko a dawo da gawan mu, shine ma'ana. Sai Allah ta'ala ce innal ladzina yubayi'unaka innama, to tambayi innan ita ma kai dan islamiya, la ilaha illallah, ka gani ko eh wanda suka yi mubaya'a da kai, innama yubayi'una Allah, haƙiƙa sun yi mubaya'a ne ga Allah ta'ala. Kaji ko kisar suna gama ɗora hannayensu sai annabi ya ɗora hannunsa a saman na sahabbai, yana ɗorawa me Allah ya faɗa Ƙur'ani, yadillahi la ilaha illallah. Allah fa bai da hannu, da ka zo kana siffanta kana ce hannun Allah, to an san kai shirme, kai wauta. To yau kuma ga Allah ya ce hannun, subhanallahi, yadillahi fauqa aidihim. Sai ga Allah kuma ya ce hannun da annabi Muhammad ya dora, sai Allah ta'ala ya ce yadillahi fauqa aidihim, hannun Allah ne akan nasu, ma'ana Allah bai da hannu amma hannun nan na Muhammadu na wani, subhanallahi. Dole a haka abin ya zo, sai dai kai mai tafsiri da azumi ka sanya da kai da gun dan kakka rikita yan unguwa abu ya ka san da kai da gun, amma shi Allah haka ya faɗa. Kai kuma ka zo tafsiri ka san da kai da jama'a saboda kwakwalwarsu, tunda manzo Allah ya ce ku zo da mutane karatu daidai. Har yanzu fa ban shiga wancan ɓangaren ba, har a yanzu ai kuma kusan ba shiga ba, kuma kusan ba shiga ba, dan saiti ake nema. In ka faɗi wani abin kuma ai ba kyau. Yau ga lasifika tana kai nesa, ga kuma ba haka, sai ka faɗi daidai inda yau an tashi da safe za a rinka ya ba ko je gida, ai zai fi ko yau dan kan baku da to ya bi shine saiti ka zo da mutane da yawa. Ai suna da yawa irin waɗannan, amma wani ba zai fahimta ba, ba zai fahimta ba. Halakallahu Adama ala suratihi. To kaga duk irin wannan abubuwa ne wanda wani sai kansa ya tsawa, to ko an zo sai a yi maza shige, sai a yi maza shige kawai dan kan mutum ya tsaya yana da tunanin ya abin yake, sai a yi gaba. Yanzu lokacin da sai da Aisha ta tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, yanzu wai kowa idan ya ƙare a duniya kaf, duk kowa ya mutu, me za a zama? Sai ya ce ƙasa. To ƙasar kuma ya za a da ita? Sai annabi ya ce za a naɗe ta ne kamar tabarma, a ɗora tabarma. Ina za a je tabarma? Sai ya ce a kan siraɗi. Ta ce shi kuma siraɗin yana kan me? Ya ce Aisha ki shiru. To ya shi ne ya ce yi shiru Aisha. Ya ce ya fito sai da na Umar, ya Rasulallahi, lokacin da ka je fadar Allah ka ga Allah kamar yadda ɗan Abbas ya faɗa, ya ce ra'ahu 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 ra'ahu.
Ya ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ra'aitu rabbi bi ainai ra'si. Ya ce na ga Ubangiji na da wannan idan dinan nawa na kaina ɗin nan. Haka fa ya faɗa. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya kaga Ubangiji ne? Sai ya ce na gan shi a siffar saurayi. Ya ce na ga Ubangiji na a siffar saurayi. To da yana siffanta ma Umar ya shiga jazaba. Ai kaga kai ka ji dai kisar abin da ya faru. Manzo Allah ya ce a ni Abdullahi ne, shi Allah shine Rabbu, ni kuma ni ne Abdu. Annabi Muhammad shine Abduzati. Haka abin yake. Yanzu irin waɗansu abubuwan yanzu na yan Tijaniya da rigimar da ake salatul fati, kaga duk mutane fa yawanci jahilai sun fi yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yawancinsu la ya'lamuna, jahilai ne. A kasarar nasi la ya'lamuna, wani ya ce la ya'qiluna, ba su da hankali. Mafi yawan mutane yanzu Allah ya ce jahilai ne. Babu inda aka ce salatul fati ta fi Qur'ani duk littattafan ɗariƙa, babu, ƙarya ne. Abin da ake magana a nan ce aka yi wanda duk ya karanta karatun Alƙur'ani, Allah ta'ala zai ba shi duk harafi ɗaya lada 10. In ka ce alif lamim, ladanka 30. To tun daga Bakara hannasi har Fatiha da ta zo so biyu, ai malamai sun buga an ga adadin ko? An ga yawan adadin, ha an yi littafi ma, akwai littafin da ya kama ko haƙuri guda kaza ne a Qur'ani, ha babba kaza ce, alifi duk gashi nan. Da na ji wani malami yana wa'azi yana ta faɗar wannan, ha babba kaza ce, an faɗi sallah sau kaza, ya ɗimauta ni. Na je na ce da wani malami, kai waɗansu na da kaifin hadda, ka ji yadda yawa Qur'ani duk ya ga, sai ce a ba wani kaifin hadda. Ya ce littafi ne ya taro wa'annan aka tace aka kawo alifi guda kaza ne, sai dai kai ƙoƙarin haddace wannan din. A ba wai Qur'ani shedu, a littafi ne aka kawo alifi guda kaza ne a Qur'ani, ha'i kaza ne, sallah an faɗa so kaza, sai aka tare littafin shi ko sai haddace shi. To duk harafin da yake cikin Qur'ani an buga adadin su, an san adadin. To Allah ya ce duk harafi zan baka lada 10. Yanzu daga farko har ƙarshe in an buga ba a san adadin ba. To shi ku wannan Allah ne ta'ala, annabi ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai ma 10. Mu maganar da muke kenan, wa ya san ladan salatin Allah? Shi fa ba lada ba ne, shi Allah ne zai ma 10. Annabi ya ce in kai mun, wallahi in Allah ya ma salati ɗaya sai ka shiga aljanna. Sai dai in bai ma ba, amma in yi ma wallahi sai ka shiga aljanna. Salatin Allah dai, subhanallahi. To ya ce zai ma 10, in kai 10 ya ma 100, in kai 100 ya ma 1000. Annabi ya ce wanda ya mun salati 1000 da kafaɗarsa da ta za mu shiga aljanna. To shekarun baya shi shugaban wancan masu hayaniyar sai yake cewa shi fa wannan magana ta yi man nauyi, wanda yawa annabi salati da kafadarsa da tasa za su shiga aljanna. To waɗanda suka yi wa annabi salatin ai miliyoyi ne a duniya, kafadar annabin guda nawa ce? Kaji sai auna da kwakwalwarsa, sha sha sha. Wata guda ɗaya ne gashi duk duniya shi kadai muke gani, kuma ƙwaya ɗaya ne kwal. Amma ka duba ka gani, daga nan in kana so ka je birnin Sin, aiki ya same ka, sai ka koma unguwa uku, ka hau mota mai gudu luxurious zuwa Lagos, awa 12 take yi. Daga Lagos ka hau jirgi zuwa ƙasar Dubai, awa 7. Daga Dubai ka hau jirgi zuwa China, awa 7. Daga China ka hau wani jirgin zuwa birnin Sin, awa 12. Duka a sama. Dama nan ne ƙarshe, daga birnin Sin sai ruwa sai la ilaha illallah. To a can fa idan ka je can birnin Sin ɗin, wannan watan shi kadai ne, rana ita kadai ce. Wa da to ya ishe ka gashi na yanzu ka gani idan ka zo a TV ko da muke kallo irin Al Jazeera, CNN, gida ɗaya ne fa ake kunnawa. Idan suka kunna suka watsa saƙon, kowa sai ya gani a gidansa, kuma kafiri ne yi ta. To dan an faɗi na manzan Allah, tibin Allah, subhanallahi, ka ci kai. To me ai wai an ka haɗa da hankali ne ba za ka yadda da ƙwaƙwalwa ce zai ta ga yaya. Ka ɗauki waya. Manzan Allah ya ce wata rana wanda yake ƙasar Ijaz zai magana, bismillah shigo.
Duk da dai mun kusa tashi. Wanda yake Ijaz zai magana da wanda yake Siriya yana ɗaki, in ji Annabi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu mutum yana ɗaki daga Ijaz ya magana da wanda yake Siriya? Kaga sahabbai suka ba su gani ba, mu fa mun gani mana. Yanzu nan sai ka ga mutum ya magana da wanda yake birnin Sin din, ya yi magana yanzu yanzu na an yanke hijabin. Kuma akwai hadisin da Annabi ya ce wata rana za ku ga gida yana tafiya a sama. Sahabbai suka ce, Rasulullah, gida ya tafiya a sama? Ya ce da za ku yi tsawon rai da kun gani, da za ku yi tsawon rai da kun gani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da Allah yan uwa mu ba mu gani ba, ba ga gidan yana tafiya a sama ba, jirgi. Yanzu da ka shiga jirgi za ka san a tashin hankali kake. Kana shiga jirgi za ka ga kujeru, ga waye, ga toilet na kewayawa, ga gun girki, ga wani mahadda TV, duk za ka gani. Amma da an zo tashi hankalinka zai tashi. Da ana zuwa za a ce a ɗaura bel. Da an ɗaura bel, wata mata ce take shigowa ko tana shigowa sai ta rinka nuna maka, tana nuna ma, tana nuna da hannu, idan haɗari ya zo ga ƙofa nan da za ka fice, ga wani abu za ka tana sa wani abu a hanci, irin na ɗauke numfashi, sannan ta nuna ta ga lema nan, ita za ka riƙe lema ka fice duk inda ta watsa ka sayan da hali, bakin kura, ku diddafi, ko ina ne dai duk ta nuna ma. Inda malamai kuma kama aikin haji ne za ta zai shigo su ce to ku yi addu'a, jirgi sai Allah, don yana tashi ne a rabi ya da arabi, yana tashi a la ilaha illallah ne, dawowar Muhammad Rasulullahi. To ya kaga ba sa rabuwa, in sun raba ai tashi hankali ne. In jirgin ya tashi aka ɗauke rabin, aka gana cikin dole sai sun haɗu da Allah da Annabi Muhammad, lafiya kenan. Shine shari'a da hakika, zahiri da baɗini. Duk wanda ka ɗau ɗayan ka bar ɗayan kana cikin tashin hankali. Shi sa wanda suke wasa da shari'a zaka ga a wahala suke. Wanda ya ce ba ruwansa da ma'arifa shi ma wahala yake, dan duk abin da ya faru cewa zai asiri aka yi mar. Shi kuma wanda ya riƙe iya wancan duk abin da ya faru shi tashi hankali. Ka gani? To ai kaga duk kowanne dai akwai wahala, amma an ka haɗa biyu sai ka zauna lafiya, sai ka haɗa sai ka zauna lafiya. Ka gani? Ka gunguro mashin ka zo, ah Alhaji har ka zo, wallahi Allah ya kawo mu. Mashin a mashin fa ya zo, ba mashin ya zo ba, ya gunguro mashin gur, Alhaji an zo, wallahi Allah ya kawo mu. Bai ce mashin ya kamu ba, dan ya shafar da mashin, ya tabbatar da wanda ya mashin. Subhanallahi. To haka za su faɗa, ai jirgi ga yanda yake waye waye, shikenan sai addu'a. Shi kuma mai tukin jirgin sai ya zuga kansa, captain din, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, zan kai ku wannan ƙasa lokaci ka, duk sai ya tafa ne. Daga man Saudiya ya ce zan kai ku ƙarfe 8 na safe. To in kaga jirgin ya dira ƙasa kir da ya dira ya fara wannan gudun, in ka duba agogo sai kaga 8 saura minti 5. Idan ya gama wannan gudun, yi ta wannan gudun da wanda yake yellow fever ake cewa nasa, amma wannan mai daga wannan katakon, yana tema haka sai ya zo daidai kamar zai bige shi, sai kaga ya tsaya cak, da ya tsaya cus, in ka duba agogo sai kaga 8 daidai inda ya faɗa din. To manzo Allah ya ce za ku ga gida yana tafiya a sama. Kaga yanzu ai mun gani. Wai idan aka tashi ɗin nan aka ce ko ya daura bel aka tashi, haka za ga yana yi. Haka za ga mutane suna yi kamar baya baya haka ana neman abu. To idan ya kiliya ya normal sai ya ce kowa ya kwance bel. Don ya kwance bel din, mai tukin jirgin fa sai ya baro jirgin ya shigo kuna hira. La ilaha illallah. Kakaji ya boko a la ilaha illallah. Sai ya shigo ya zo kuna ta hira. Ya gama saita shi kawai shikenan. Ka san ku sai dai Allah. Subhanallahi. To haka ba zai shigo ba. Kuma sai ga mutane saboda sakewa, sai ka ga mutane suna ta hira, alajiya kaza kaza, ana ta tafawa. Ka ana ya kayan nan naka na London, kaji sun manta. Su wai a cikin gida suke inda annabin ya faɗa. Kuma kuna zo da mutum sai ya ce don Allah bari dan kama ruwa ina fitowa, bari dan kama ruwa ina fitowa. Sai ga ya shiga ya kama ruwa, in toilet ne sai ya yi, duk a ciki ake da komai da komai. Da ya fito kuma welcome, ana taima abin nan kawai sai ga sun zo masu aikin jirgin, in tura ne ko abu, suna ta raba muku abinci. Sai a kawo maka abinci ajiye ma a gabanka da naman kaji da komai da cincin, wani kuma a kawo ruwa da lemo da kaji a gidanka kake. Manzan Allah. Kaji ko?
Da mu je Kaula tsagin kaza ya sa mana.
To kaga sai ya ce a gida, kaji ko? Sai manzo Allah ya ce za ku ga gida yana tafiya sama. Kaga saboda tsaba sakewa fa, wani ma inda iyalin suka tafi, matarsa ko, sai ka je na hajiya kaza, suna ta hira ba, ya mance. To ko ba za ka ji komai ba sai an zo sauka, in dai ba an shiga kamar wajen gargada, dan akwai kuma inda tunda mai tuƙi akwai abu a kunnensa, wani lokacin zai maza kuma sai maza ya koma, saboda akwai inda kuma aka je wajen irin wannan giza-gizan, to shi kuma akwai inda yake kaucewa ya kauce ma. Kaga wannan jirgin kamar hayaki, wani ya ce min keta jirgi yake, raba shi biyu yake. Wannan dan abin nan kamar hayaki ce keta shi zaka. Dan da muka shiga jirgi, in ka kalla inda ka san dutsuna, kai la ilaha illallah, inda ka san duwatsu ne fa, sai ka ce kamar dutsuna ne aka ajiye su, haka za gani a sama. Idan ka leƙo ƙasa ta taga, inda sama yake haka ƙasa yake, duk wannan koren ne. Kuma za a ce jirgin sama, haka ake cewa ko? To idan mai tukin jirgin ya ga gari ya yi duhu, ya baki kiran da rana, ya kai duhu, za a ruwa zai taso, to shikenan ya ga zai kama matsala, sai ƙara gudu, sai sama. Sai ka ga inda ya je, sai ka ga rana tau nan, kuma ƙasansa ana ta maka ruwa, ruwan sama kenan, shi ya ma wuce shi. Da dai waɗannan mu'jizoji ne, eh, mu'jizoji ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai suna bayyana. Ko mutum ya ɗauko waya a jihunsa yanzu nan, ka yi rubutu zuwa ga wane kaza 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 kaza, ka rubuta, sai ka danna OK, wasu kan ce sending, ta tafi ba, saƙon ya fita. Kuma shi wancan wayarsa tana rufe, bai buɗe ba, sai da aka shekara 10 sai ya buɗe. Yana buɗe ta sai ka ji ta fara ringi, ta fara kirkir. A wani ne mun wannan test ɗin yau shekara 10 kenan, a ina ya tsaya? Ya bar wayarsa bai shigo taka ba dan tana rufe. Kaga yana network ɗin zatin Allah kenan. To kuma wani abu da zai daɗa baka ka gane mu'jizoji na manzo Allah da karamomin waliyai, gani ga ka kamar kamfanin Zen, ga kafa nan gani, in na buga ma sai ta je America ta dawo. Kaji an ce za shiga aljanna da kafada, kaji ta manzo Allah ya ce kuma suke abu, kaji. To yanzu nan idan ka harba Zen sai ta je America ta dawo. Amma sau nawa shi wanda ya baka lamba sai ka je yana cewa ai har ta shigo, kai ko bata fare ma ringi ba ma, ai ana yi ko shi kuma tuni ma ta je, kai ko bata fare ma ringi ba, har ta je America ta dawo. To suna auna annabi ne kamar jiki irin namu ne haka? A'a, ba haka ba ne. Da aka ce duk inda annabi ya ce duk inda ake mun salati ina gun, duk inda masoyina yake ina wajen, ina tare da su. Waɗansu suke ta mamaki ko ba su yadda ba, sai aka ce to shikenan, yanzu duk abin da ya faru mara kyau ce kake sharrin shedan ne ko? Ni ma an faɗa na America shi kadai duk kuma sharri kenan, duk sharri kuke mar shi kadai shedan, kowa ya ce sharrin sa ne kuma sharri kenan. Sai aka ce a'a, ba sharri muka yi ba, Allah ne a cikin Alkur'ani ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shi yake jefa waswasin sa, yake jefa saƙon guda ɗaya ne shedan din, amma sai saryani tar duk sai saƙon ya game ko ina, kuma ko ina shedan din yana nan, kuma tsinanne ne ya na Muhammadu. To ashe za mu ga cewar yan uwa irin wannan abubuwa da Allah ya mana, wallahi mu riƙe bayan Allah. Ko baka karɓi dariƙa kai ko gare karɓa, amma ba karɓa ba, riƙe dai salatin annabin nan, kai to manzo Allah salati, kai ta istighfari, kai ta la ilaha illallah. To wannan shine abin nema yan uwa. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. In an dakata abin ba zai kare ba, kuma ga dare, duk da dai na gana nesan ma duk sun dan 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 tattafi dai haka. To saboda dare kuma gashi 11 da wani abu. To mun gode wa Allah, Allah ya tabbatar mana da dukkan alhairi. To da ƙarshe akwai wasu littattafai da muka zo da su na yayanmu da ya buga, Malai Haya. Amma ina jin ko ya taba zuwa da wasu nan, akwai ko da ke wanci ya ƙare na tarihin annabi. To waɗansu yan uwa suna ta so a daɗa sake bugawa saboda abubuwan da suke ciki don amfanarwa. To amma shi wancan ina ga ya ƙare, ba mu zo da shi ba. To amma ko waɗansu da ya ce waɗansu na tambaya da ya zo nan, ko Allah zai sa akwai wanda kafin da ya zuwa safiya mu tafi wanda za su siya. To shine ya ce a to da shi akwai tarihin Shehu Tijjani.
Kamar 'yan bayanan nan da ne na tarihin Shehu Tijjani, to kamar ya kai irin wannan bayanin kuma 10 a ciki raguwar. Ya duba littafi guda 41 wanda yawa ta hakikinsu aka yi, ya haɗa littafin, amma da Hausa boko. Dan wani dai da Arabiya ne je gun malami kuma fa za a buga, ko ba haka ba ne? To sai aka yi shi da Hausar boko, yawwa aka yi shi tarihin Shehu Tijjani da duk wannan bayanin da ne da sauran abubuwa da yawa ba a faɗa ba. Sannan kuma akwai wannan Ruhul Adab wanda aka daina buga shi ɗin nan tsawon shekaru, littafin Shehu Ibrahim ne. Shine wanda Shehu Ɗahiru Bauchi yake makirari ko yake cewa ɗan shekara 21 ne ya yi, amma ya gagari ɗan shekara 81. Shi Shehu Ibrahim yana shekara 21 Ruhul Adab, amma an kaci irin hikimomi da nasihohin da suke ciki, wallahi abin da ka riƙe, har ma akwai gurin da Shehu yake cewa dan ka yi tawazu, ka girma babba, babba ka girmama shi, ka sunkuya ƙasa, ya ce ba wani kuskure ba ne. Ya ce akwai abin da na Arabiya ne a rubuce za ka gan shi wasalinsa a ƙas, amma mai girma ne. Shi ne ce kamar ilimu, ilimu ko ai a ƙasa yake yi, ya ce amma kaga girma ne. Gina, wadata, ya ce a ƙasa yake. Hisbu, abinci, ya ce a ƙasa yake. Ya ce amma faƙaru a sama kuma yake wasalin. Allah ka kiyaye mu. Jahalu, jahilci a sama yake. Duk ya faɗa shi Ibrahim a wannan littafin ai. Ya ce karkarinka aibata mutane, kai ma wani yana ganin aibinka. To ya faɗa abubuwa. To abin da yake ba mutane yawanci wahala, yana da tsaurin kalmomi masu wahala. Wani lokacin ka je gun malami, da kai da shi kowa sai ya yi gumi, bisa kun jiki. Tambaya wanda suka san Ruhul Adabin ka sani. Shi kuma yana 21 fa yayi, har haƙuri ya bayar a ciki, ku yi haƙuri dan Allah da wannan littafi da ne ina shekara 21 ni yaro kaza kaza kaza. To littafin saboda mutane suna son sa, shi ma sai wato ainihin shi dan uwan namu malaya shi ma sai ya mai da shi da Hausar.